A lokacin da wasu mutane ke gutsuri-tsoma dangane da yadda gidaje ke faɗuwa sanadiyyar ruwan sama da ake zubawa kamar a bakin ƙwarya a wasu sassan jihohin Najeriya, wasu mutanen na cewa gidajen da ke faɗuwa mafi yawansu ginin ƙasa ne wanda sun ɗauki shekaru aru-aru, a don haka tsufa ne ya zo masu. DW Hausa ta yi dubar tsanaki dangane da waɗannan lamura, yayin da ta gano cewa ba gini ne kaɗai ke riftawa a ruwan saman bana ba, har ma da marmaru wanda suka yi shekaru a cikin al'umma. A nan wata marmara ce a gefen wani tafki a cikin ƙwaryar Katsina, inda ajalinta ya zo a wannan shekarar sanadiyyar ruwan na sama. Masana ilimin ma'adanan ƙasa sun ce akwai dalilai da dama da ke sanyawa dutsen marmara ke riskar ajalinsa bayan kwashe shekaru da dama tana raye.
Duk maremarin nan duk inda suke za ka ga ruwan saman bana ya karya da su. Dama suna da ɗan ajalin nasu da kuma kwanakin da za su yi suna raye, ba wasu shekarun kirki ba ne. Duk inda marmara take, in ta shekara 50 za ka zo ka tarar ta fara lalacewa, ta fara tsagewa. Amma ta nan wajejen, ta wajen Huntuwa, tunda ta hi shan ruwa, ko wajejen abin da ya kai daga abin da ya kai Kankara, Musa Mataza, abin da ya can ya shiga Hazare, za ka ga maremarin su sun yi su shan ruwa, kuma sun yi maremarin nan wajejen kwari da ƙarhi. Su waɗannan saboda rashin ruwan dandanan duk abu in ya tsage su ko rana za su iya fashewa, kuma ruwa in ya shiga cikin su zai iya ɓara su bayan sun riga sun tsage kenan. Saboda haka ba su da longer lifespan akan irin maremarin da ke can wajejen.
Biyo bayan zabga mamakon ruwan sama a damunar bana, gidaje da sauran gine-gine sun kai ƙasa, wasu ta dalilin mamakon ruwan, wasu ma ta dalilin ambaliyar ruwa.
Akwai sakaci ko kuma halin ko in kula, kuma hukumar KUPDA ko kuma hukumar da ke kula da tsare-tsaren birane ta cikin ƙasa ba ta kula da ingancin gidaje idan an gina su, ba su zuwa su yi aikin su. Wannan kenan. Sannan kuma akwai rijiya, kuma akwai masai. Incessantly duk inda muka ga dama haka muke zuwa mai rijiya ko ina. Akwai doka da kuma ƙa'ida, akwai sharuɗa. Duk rijiya inda zaka gina ta, to ka tabbatar da mita 500 tsakaninta da ɗaki. In ba haka ba, to idan kai ta gaskiya tsagar da ke cikin rijiya sai ta shahi tsagar da ke cikin ɗakin.
Dama dai masana a harkar yanayi sun yi hasashen cewa za a gudanar da mamakon ruwan sama a wasu jihohin Najeriya, inda a wasu jihohin ɗaruruwan mutane suka rasa rayukansu yayin da dubbai suka rasa matsugunansu. Baya ga jihar Borno, akwai ƙarin jihohi da yanzu haka hukumar NEMA ke hasashen samun ambaliyar ruwa a damunar ta bana. Sai dai gwamnatin tarayya ta yi wani abu mai kama da jirwaye mai kamar wanka, inda ta fitar da kuɗi naira biliyan 108 domin rabawa jihohi su yi shirin ko-ta-kwana kan ambaliyar ruwa don kaucewa rubzawar gine-gine. Muhammad Mas'ud Abu, DW Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.